Ka ji abin da ya faru da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. A wannan hadisi akwai tsoratarwa da firgitarwa game da abin da ya shafi mu'amala da abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. A Sayyidina Abubakar, asalin abin da ya ci daga wayewar gari zuwa safiya a zuwa yammaci, sakamakon gauruwa da ya yi da abin da ya san haramin ne, kun ga yadda ya sa yatsarsa a baki ya dinga rarika amai, sai da ya amayar da abin da yake cikin cikinsa gaba ɗaya. Da haka ‘yan uwa, da wannan muke koya cewar duk abin da ka san Allah ya haramta karkaci, to karkare na shi komin kaɗan ɗinsa, ka nisance shi. Damun Ƙur'ani ya ja kunne, ya yi gargaɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala, kaga wannan gargaɗi yake ga dukkan mutane, ko sarki, ko gwamna, ko ciyaman, ko kamsila, ko mai kuɗi, ko talaka, ko malami, ko ɗalibi. Istigraqiyar magana ce. Ya ayyuhan nasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku taron mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da na azurta ku da shi da ke ban ƙasa na daga halas da daɗa. Ashe da wannan muke koyan cewa duk abin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya halasta ma ka ci, to daddada ne. Duk abin da kaga Allah subhanahu wata'ala kuma ya haramta ka ci, to wannan abin mara daɗi ne. Ko da da yiwuwar ka ji daɗi a nan duniya lokacin da kake ta'ammuli da shi, to za ka yi nadama ranar gobe kiyama, ranar da Allah zai maka tambayoyin da za ka kasa kare kanka. Allah subhanahu wata'ala ya san galibi shedan shi ke ta sakeyar mu zuwa ga saba masa. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku kuskura ku bi hanyoyin da shaytan yake nuna muku ku bi dan ku yi mu'amala da abin da Allah ya haramta. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan a gare ku wani makiyi ne bayyananne da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi a matsayin makiyi a gare mu. Sanin kanmu ne, ko shakka babu, Iblis la'ananne ya yi alkawari sai ya hallakar da 'ya'yan Annabi Adam gaba ɗayansu. Me muka masa? Menene laifinmu? Mai yasa wannan bawa ya yi kudurci ne sai ya hallakar da mu? Saboda mahaifinmu, kakanmu Annabi Adam ya zama shine sababin da yasa Allah madaukakin sarki tsine masa albarka. Da aka sai ya alkawari. Amma daga cikin bayin Allah akwai salihan bayi, shi da kansa ya tabbatar da su kaɗai ne ba zai iya batarwa ba. Wane ne salihin bawa? Shine mutumin da ya takaita a abin da Allah madaukakin sarki ya halasta masa, ya nisanci haram. Shine mutumin da ya tabbatu akan abin da Allah madaukakin sarki ya tabbatar masa. Shine mutumin da ya yi ƙoƙarin hannuwa daga dukkan wani abu da Allah madaukakin sarki ya hana masa. Ko shakka babu, ƴan uwa musulmi, muna da ababen koya daga rayuwar magabata. Watan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance su ne mafiya alkhairin al'umma. Kuma idan muka lura da yadda suke gudanar da al'amuransu na abin da ya shafi ibada, na abin da ya shafi juriya da haƙuri da nisantar abin da Allah ya kange su, da kusantar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halasta musu, za ku ga muna da ababen koyi da yawa. Shi sa duk mutumin da Allah ya azurta shi da addinin musulunci, to ko shakka babu ya samu wani tsarkakakken addini da babu wani addini irinsa. Haramun tana da yawa, ba a ci kaɗai take ba. Akwai haramun a ci, akwai haramun a sha, akwai haramun a aiki, akwai haramun a magana. Duk abin da ka san Allah ya haramta, in dai ka cika mumini musulmi na gaskiya, to ka yi ƙoƙari ka nisanci abin da ya haramta ma gwargwadon iyawarka, gwargwadon damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Abin koyi na biyu a cikin wannan hadisi, Sayyidina Bakar ya ƙi yadda wannan lomar abinci ta zauna a cikin cikinsa saboda an samo ta ta hanyar bokanci ne. Jama'a, ku kiyayi bokanci. Jama'a, ku nisanci bokaye. Mutane ne wanda sun kwashe kayansu daga gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wannan bawa na Sayyidina Abubakar zuwa yayi aka sallame shi daga cikin abin da yayi na lokacin da yake boka. Sayyidina Abubakar dan kyamar bokanci da abin da Allah ya haramta da ya sa bakinsa, hannunsa a baki dinga rarika amai sai da ya amayar. Ni a fahimta ta, babu wani mahaukaci wanda ya cancanci a bashi sakataren mahaukata kamar wanda zai je gurin wani boka da zummar ya masa kuɗi.
Mutum ne ya ce zai maka kuɗi, amma kuma sai da ya amshi kuɗi daga gare ka. Alal aƙalli ka bashi 100,000 ko 200,000 ko 50,000 wai da sun da ya ma kuɗi. Duk mutumin da zai iya maka miliyan 2 ko ya maka hanyar da zaka samu naira biliyan 1, ya kamata a ce in ka bashi 100,000 ba zai amsa ba, in dai da imani da tausayi a ciki. Saboda haka babu hankali a cikin wannan al'amari. Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar man ata kahinan aw arrafan, duk mutumin da ya kuskura ya tafi gurin boka ko ɗaya daga cikin malamai ɗan duba, ya gasgata shi bima ya ƙul, da abin da ya gaya masa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa ya kafirce wa abin da Allah subhanahu wataala ya saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me Allah ya saukar wa annabinsa? Sai mu ce Alqur'ani. Yan uwa, duk yadda talauci ya tsananta, arzikin a gurin Allah madaukakin sarki yake. Waɗansu kuma sai su ciwuka ne ya dame su, sun rasa yadda za su sai su je gurin boka a musu duba, a musu waye, a musu bori, a musu waye, wai dan su samu waraka. Mu a iya imaninmu, cuta tana zuwa daga Allah subhanahu wata'ala ne, sannan maganin cutar daga Allah subhanahu wata'ala yake. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya jarabce ka da wani ciwo, babu wanda ya isa ya warkar da kai daga nau'in wannan cutar da shi Allah ya jarabce ka da shi sai dai shi Allah din. Saboda haka Qur'ani ya karantar da mu, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun karantar da mu ayatul azkar, sun karantar da mu hanyoyin da za mu yi musabu rigakafi daga fadawa cikin hallaka kowace iri ce. Don haka idan Allah ya taimake ka ka riƙe zikiri wanda ya tabbata daga karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi zaka samu mafita a cikin kowane irin al'amarinka. Ba wani mutum da zai iya fitar da kai daga kangin damuwa in ba Allah ba. Akwai zikirori masu yawa. Ummu Salma, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce Annabi ya ce babu wani daga cikin bayin Allah da wata musiba za ta fada masa face in ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, face sai Allah ya canza masa da mafi alkhairin musibar da ta fada masa. Yan uwa, ku ji fa, magani a sagata a bagas daga bakin da baya ƙarya, bakin da baya furta wani abu face abin da Allah ya masa wahayi akai. Manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da wata musifa ta fada masa sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. To duk mutumin da ya furta wannan kalmar, insha Allah sai Allah subhanahu wataala ya bashi mafita akan wannan al'amari da ya faɗa. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahla. Wannan ma zikiri ne har zuwa ƙarshen su, kuma riƙe shi, yana daga cikin hanyoyin da ake bi a samu tsira daga wata ukuba da aka faɗa. Jama'a, mu rinka gasgata Qur'ani. Annabawan Allah sun sha wahala, annabawan Allah sun roki Allah da kalmomi kyawawa, kuma Allah ya ba su mafita. Mu duba kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da aka ɗauke shi aka jefa shi wuta da niyyar a ƙona shi. Aran ma mai Annabi Ibrahim yake faɗa har Allah Maɗaukakin sarki fitar da shi? Ya naru.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙulla, sai muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni baridan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wannan wuta, ki zamto sanyi, ki zama kankara, ki kasance aminci ga Annabi Ibrahim. Wallahi jama'a, ba wata musifa irin a kama ka a jefa ka a wuta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana da ita zai mana azaba, ba wata azaba da ta wuce ƙonawa. Aka ɗauke shi aka saka a wuta, sai ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wutar ta zama ruwan sanyi, ta zama aminci. Wace kalma Annabi Ibrahimu ya faɗi? Ita ce a hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan kalmar, duk mutumin da ya faɗa cikin wata ukuba ya riƙi wannan kalmar, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mafita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, in shari'a alƙali zai yi maka a kotu, sai kake jin wannan alƙalin ba zai yi maka adalci ba, wallahi ka riƙi wannan kalmar, Allah sai ya tursasa shi ya maka adalci. Idan wani zalunci da wata cuta za a yi maka, ka tabbata da ba za a yi maka adalci ba, ka riƙi wannan zikirin, Allah zai baka mafita. Duk wanda ya kiyaye Allah, ya bi dokokin Allah, ya tare fadar Allah, ya nemi mafita ta daga Qur'ani, daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ya fada cikin wani bala'i, Allah ya alƙawarin zai fitar da shi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Akwai ɗaya, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Akwai ɗaya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
To kaga waɗannan ayoyi ne guda uku, gaɓoɓi ne aka sassaro aka gutsuro wanda suke sa wa mai imani ya ƙara imani. Allah subhanahu wataala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Tun mutumin da ya kiyaye dokokin Allah, ya bi Allah, ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye dukkan wani abu da Allah madaukakin sarki ya ce ya kiyaye, ya ji tsoron Allah mafi gaske jin tsoro, Allah ya alƙawarin zai bashi mafita a cikin bala'in da ya fada. Ɗaya ayar ta ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk mutumin da ya tsoraci Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Allah ya yi alkawari zai kankare zunubansa na daga laifukan da ya aikata, sannan kuma ya girmama ladansa. A ɗaya ayar Allah subhanahu wataala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Allah ya yi alkawari cewar zai sanya sauƙi a cikin al'amuransa. Don haka ba a hanyar da ake bi a samu tsira a gurin Allah, a samu tsira a gurin Allah, wallahi ita ce a bi dokokin Allah gwargwado. ‘Yan uwa musulmi, ku rinka lura da irin waɗannan hadisai da muke kawo muku, ku rinka lura da abin da Allah subhanahu wataala ke faɗi cikin Alƙur'ani mai tsarki, ku rinka gwargwadon, ku rinka aiki gwargwado, wallahi tallahi Allah madaukakin sarki zai ba mu mafita. ‘Yan uwa musulmi, ababen da muke karantawa, ni na san kun yi imani ba daga gare mu ba ne, daga fiyayyen halitta ne, daga Allah subhanahu wataala ne. Don haka in kun bi, ba ni kuka yi wa da'a ba, Allah kuka yi wa da'a. Duk wanda ya wa Allah da manzansa da'a, to ya samu tsira, sannan ya samu nasara, kuma Allah ya alƙawarin zai sanya albarka a cikin al'amarin.